Mai ba gwamna shawara a makarantun allo da ke faɗin wannan jiha, Dr. Atiku Balarabe Zawiya, ya ce wannan ziyara dai na da manufar sanya ido ga irin yadda ake rabawa almajirai abinci. Ya ce shirin ciyar da almajirai shine irinsa na farko da gwamna Bello Muhammad ya samar a wannan jiha, da kuma ƙudurin ganin ya samar da dukkanin walwala da ta kamata ga almajirai da ke faɗin wannan jiha.
Mun yaba da irin yadda muka ga an yi abinci mai kyau, kuma muna jin daɗi, muna godiya ga Allah bisa ga wannan ƙoƙari na gwamnanmu mai albarka. Allah ya sa a samu yalwar wadatar da yake za a cimma shi na ɗauke dukkan wahala ga dukkan almajirai na Alƙur'ani a wannan jiha tamu, tunda abin da abinci, wurin zama, tufafi, wurin karatu da dai sauransu.
Wasu daga cikin malamai da kuma almajirai sun jinjinawa gwamna Bello Muhammad da wannan shirin.
Ya ga Allah subhanahu ta'ala bisa kadara Allah da bisa hikimar shi da Allah kadare mu da samun wannan gwamna mai daraja Muhammadu Bello Matawallen Maradun ya kirkiro da wannan hukuma mai albarka. Ita kuma bisa kadara Allah da hikima ta wannan hukuma tana ta zaɓi ɗaya daga cikin makarantar tamu Ɗariƙul Huda domin ta samu shiga cikin wannan tallafin.
Wannan gwamna, Allah ka san bukatocin shi, Allah kai ka biyan buƙata, Allah ka biya masa.
Muna godiya da wannan abinci da ake ci da mu mai daɗi. Duk sati ana ba mu aƙalla so biyar ko so shidda. Ma Allah ba shi sa, Allah ka biya mashi bukatocinsa, Allah ka cika masa.
Makarantun da aka ziyarta sun hada da Usaimin ɓangaren almajirai da makarantar Malam Jelani Sabon Fegi da kuma ta Dalla-Dalla ɓangaren almajirai da dai sauransu. Zara'u Musa, labarun NTA.